Ubayd ya ce bari in ga maka wata magana, magana ta wanda ke da tajruba, wato mutum ya san abu, ya shiga abu, ya goge da sanin shi. To ni kwararre ne game da hulɗar mutane, na san dakan mutane, na san bidiyoyin mutane, na kuma san kwarewarsu da rashin kwarewarsu, wayansu da rashin wayansu, na san halin mutane. Yace to bari ga maka wata magana. A shartun na yi rayuwa da mutane daban-daban, wa kallamtu ahlul kalam, na yi magana da ahlul kalam, yan falsafa, duk wani dan falsafa, duk wani mai ilmul kalam na tattauna da shi. Fa ma ra'aytu qauman, amma wallahi wani ga gaskiya, ban taɓa ganin wasu mutane ba awsaqu wasxa, wani suka fi kowa datti, wala aqdaru qadaran, ban taɓa ganin mutane suka fi kowa kazanta ba, wala abu hujjatan, ban taɓa ganin mutane suka fi kowa raunin hujja ba dan kare abin da suke kai, wala ahmaqa, ban taɓa ganin masu wauta, wawanci, dolanci, daƙiƙanci min ar-rasu zahirin yan shi'a ba. Dan shi'a ya kowa rashin tsafta, ya fi kowa kazanta, ya fi kowa dauɗa, ya fi kowa rashin hujja, ya fi kowa ta kwanci da daƙiƙanci. In ka ga datti na ɗan shi'a ka kai koli, in ka ci kazanta ta ɗan shi'a ka kai koli, in ka ga rashin hujja ta ɗan shi'a ka kai intaha, in ka ga daki dolo ka kai ga ɗan shi'a ka kai koli. Ba ta kwali daki irin ɗan shi'a. Wallahi ma da wannan magana gaskiya ce. Ibn Taymiyyah ba da wannan magana, ya ce da a ce ɗan shi'a dabbobi ne da la ya za a sa su. Wallahi ma kamar sadar himari yahmilu asfara bi zama sadar sabin ladina kazzabu bi ayatina. In kuna a cikin tsuntsaye ne wajen kazanta ga wani da kolaye ne ko ce ba gai ne. Ta kai wannan magana gaskiya ce. Malamai sun faɗi da kafin Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ma ya faɗi ta, Allah ya kara masa yadda. Kuma wataƙila kai yanzu za ka iya gano haka in dai kana da ilimi da fahimta, ka tattauna da ɗan shi'a, ka ji maganganun ɗan shi'a, za ka gano kazantar shi. Kazanta ba wai kawai ta riga ba, magana in ba ta da kyau kazantar ta ce mai datti ce. To dan Allah mana a ce kai baka da addini sai zaka samu annabi. Yahudawa sun kuɓuta daga gare ka, baka zagin Yahudawa, baka zagin Kiristoci, sai ƴan uwanka musulmi, kuma ƴan uwan naka musulmi abokan manzanka wani su suka fara musulunta, su suka fara imani, su suka fara sallah, su suka fara azumi, suka fara zakka, su ne Allah ya faɗi ya yabe su a cikin Alƙur'ani. A ce ba ka ran zaka zaga ka rena sai su. Ina tsafta ga mai wannan, ina hujja ga mai wannan, ina ƙwaƙwalwa da gane karatu da fahimta ga mai wannan. Zaka wannan malami ke cewa na rayu da mutane, na san mutane iri, duk wani batacce na yi rayuwa da shi, na zauna da shi, na tattauna da shi. Amma wallahi ban taɓa ganin mai kazanta ba irin dan shi'a, ban taɓa ganin mai dauɗa ba irin dan shi'a, ban taɓa ganin mai bataccen hujja ba irin dan shi'a, ban taɓa ganin dolo da kiki takwali irin dan shi'a ba. Mun zai shi misali, wai dan shi'a tambaya ya aka yi ne Allah ya yi sahabban manzon Allah, ya jinjina musu, ya yarda da su, ya musu alƙawarin aljanna, sai ce wai Allah bai san za su zama yadda suka zama ba. Ya ka suke da aqidar albada cewa wani abin kan faru Allah bai san da shi ba, sai daga baya san da shi. Dan Allah ya ma akwai kafirci da fi wannan, akwai datti da kazanta da raunin hujja da wauta da takwalci da dakikanci wanda kai wannan har abin ya kai ga Allah ba an taba kowane hujja dan shi a kenan. In kuka kai kuka kawo ta kawo mai aya wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar laqad radiyallahu 'anil mu'minin, duka ta taro irin wa'annan ayoyi kuka kai ƙarshe ƙarshe abin da ruwa maka da shi kenan. Shi kanshi Allah bai san su lalace ba, ya haɗo wa'annan maganganu ne yabo da jinjinawa gare su, dan bai san su ba lalatattun mutane ba, bai san su yi ba, shi yasa ya yaba musu. Sai daga baya ya ga ashe ya yaba wa wanda bai kamata ya yaba masu ba. Saboda Allah wannan kafirci ko kafirci da ya kai ka jingina ma Allah jahilci, ka jingina ma Allah rashin sani. To da haka malamin nan ya faɗi wannan magana, ya ce na rayu da mutane daban-daban, na tattauna da mutane daban-daban, amma ban taɓa ganin masu datti irin yan shi'a ba, ban taɓa ganin masu kazanta irin yan shi'a ba, ban taɓa ganin masu rashin hujja ba da raunin hujja ba irin yan shi'a, ban taɓa ganin takwalci da dolanci da dakikanci irin na yan shi'a ba. Sun fi kowa wannan. Ai ga misali Yahudawa duk da lalacewar su, Yahudawa har Allah sun zaga, har Allah sun tuhuma, har Allah sun soka, amma duk da ke bai hana Yahudawa suke ga annabawan su ba. Yahudu zai yi Annabi Musa, zai yi mutanen Annabi Musa, duk da kafirce shi. Kirista duk da jahilcin Kirista yana faɗa alkhairi game da Annabi Isa, yana faɗa alkhairi game da hawariyawa. Amma dan shi'a saboda tsabar dolanci da dakikanci da wauta da jahilci a duniya ba wanda ya rena sai sabon manzon Allah. Shi zan taɓa gaya muku wata rana an haɗu da wani balarabe da ɗan shi'a a Amerika, wani ya taso daga Iran, Wannan kuma ya taso daga Saudiya, suka haɗu a Amerika. Sai ɗan Shi'a, sai Ahlus Sunna sai tattauna ɗan Shi'a. Yace masa, me zaka ce game da Khomeini? Sai ce Ayatullahi Khomeini, al-Imam ya yi Khomeini, ya jinjina masa. Yace yanzu bayan mutuwar Khomeini, ya ce to ya zaka ce game da makarraban Khomeini? Yace an mutanen kirki ne, bayan Allah ne managarta. Sun yi gwagwarmaya an kawo sauyi. Yace madalla. Yace yanzu Khomeini ya mutu ya bar mukarraman shi. Ya halin yanzu yake? Yace suna nan inda ya ba su. Ba su canza ba, suna nan yadda suke. Yace madalla. Yace sahabban manzo Allah fa, bayan manzo Allah ya rasu, wallahi sai ya shiru. Da ya ƙarfin hali da ya bata su, sai yake masu to saboda Allah, Khomeini zai iya tarbiyyar mutane, ya karantar da su, ya ilmantar da su, ya mutu ya bar su, su dore akan abin da suke, kaga ke yayi nasara. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu da mutane shekara 25, shekara 23, yana karantar da su, yana ilmantar da su, a Makka shekara 13, a Madina shekara 10, kuma Annabi ya mutu sun canza, sun lalace. Wallahi dan abu yi tallafi kafa. Har sai shiru shi ke da ya rude. Har yanzu a nan Gusau tambayi dan Shi'a. Yanzu Zakzaky ba san da yake ba. Bai gidan shi, bai Husainiya, bai cikin Zaria, bai jihar Kaduna. Yan Shi'a sun canza? A ba. Ko yan Shi'a ne? A tambayi ba ta ku bace. Tambayi dan Shi'a. Yan Shi'a yanzu bayan an kama Zakzaky, suna yadda suke ko sun canza? Zakzaky na bai mutu ba, ya na kasa ya ta gayyara ne kawai. Ko ba ba? Kafin ya mutu a walakance, a kaskance. Suna da Shi'a, ina tambayar ku, ya maganar mabiyan Zakzaky ne a Zariya kawai sun canza? Ka sace maka a suna nan. Canji Zakzaky ya yi nasara shigar da mutane Shi'a, yanzu ya tozar ya kaskanta, yana ɓoye yana tsaye, yan Shi'a ba su canza ba. Shi Annabi ya karantar shekara 23, bayan ya mutu kuma ce sabon da ya karantar sun canza, sun gayyara, sun baddala, sun yi dikta. Haba dan shi, a ina hankalinka? Shi wannan tunani, domin ka gano abin da yake kai fata ne, kafirci ne. Ka gano abin da yake kai wauta ne, daƙiƙanci ne, takwanci ne, jahilci ne, rashin hankali ne, rashin ganewa ne. To don haka wannan malami yake cewa ban taɓa ganin mai mutum mai dauɗa, mai ƙazanta, mai raunin hujja, mai wauta irin ɗan Shi'a ba.